نافلة ليلة الثالثة من شهر رمضان المبارك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي العزيزة، أحييكم بخير تحية وأرجو لكم كل خير. دمتم في أمان الله. من يطلب رضا الله تعالى والقبول منه والعفو والعتق من النيران وقضاء جميع الحاجات فليتوسل بهذه النوافل المباركة بعد التراويح. نريد نافلة كل ليلة لكم إن شاء الله، لكن نلغي ذكر الإسناد لهذا الخير الجسيم خوفا وخشية التطويل لهذا الفيديو المبارك. قال النبي صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه: ومن صلى الليلة الثالثة من شهر رمضان 6 ركعات بثلاث تسليمات، يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة، وإنا أنزلناه مرة، وقل يا أيها الكافرون 4 مرات، كان له من الأجر والثواب كمن أعتق 1000 رقبة، وأطعم 1000 جائع، وسقى 1000 صائم، وكسى 1000 عريان. ثم يقرأ يا رحيم 200. ما شاء الله تبارك وتعالى. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro ga wannan bidiyo namu mai tarin albarka, bayan basmala da godiya da salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, abinda wannan larabci ya kunsa a gurguje a taƙaice shine nafilar dare na uku daga watan Ramadan mai tarin albarka. A wanda yake neman yardar Allah subhanahu wata'ala da neman karɓuwa ga dukkan ibadunsa da ayyukansa da aikinsa da zancensa, wanda yake neman afuwa ga zunubansa na dare da na rana, ƙananu da manya, na ganganci da na kuskure, sababbi da tsofaffi, mai neman a ‘yanta shi daga wutar lahira, mai neman a biya masa dukkan buƙace-buƙacensa na duniyarsa da na lahirarsa, to ya yi tawassuli ya kamun ƙafa da waɗannan nafilfili da aka fara gabatar da su na munasabar watan Ramadan bayan kammala sallar tarawih. Insha Allah nafila kowane dare za ta zo muku kamar yadda muka fara muka adanta, sai dai za mu ƙyale ambatar isnadin kowane hadisi, ko in ce za mu ƙyale ambatar isnadin hadisi saboda jin tsoron tsawaitawa ga shi wannan bidiyo. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya yi sallar dare na uku daga watan Ramadan raka'a 6, sallama 3, ya karanta Fatiha a kowace raka'a daga waɗannan raka'o'i guda 6, ya karanta inna anzalnahu kafa 1, ya karanta qul ya ayyuhal kafirun kafa 4 a kowace raka'a. Kenan dai a kowace raka'a bayan kayi Fatiha zaka karanta inna anzalnahu kafa 1, sannan zaka karanta qul ya ayyuhal kafiruna kafa 4 a kowace raka'a. To duk wanda ya haɗa waɗannan raka'o'in a haka har ya raka'a 6, me yake da shi wurin Maula subhanahu wataala? Manzo Allah ya ce kana lahu min al-ajri was thawab, yana da lada da sakamako a wurin Allah tabaraka wataala, kaman a'taqa al-faraqab, kamar mutumin da ya yanta bawa 1000 wanda suke ƙarƙashin mulkin kafiri, ya yantar da su daga ƙasƙanci na bauta suka koma ‘ya'yaye cikakku, kamar ya yanta mutum 1000. Wanda in mutum ya yi laifi a Alƙur'ani sai Allah ya ce to abin da zai mu yafe mishi ya yanta bawa ɗaya. To a wurin Allah kamar ya yanta bawa ɗai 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 har guda 1000 ne. Wannan nafila fa dalilin ta kenan. Sannan kamar ya ciyar da mayunwaci 1000 ne a wurin Allah. Sannan kamar ya shayar da mai azumi abin da yake so ne har ɗai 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 mutum 1000.
Sannan kamar ya tufayantar da mutum 1000 masu fama da tsiraici, marasa kayan sawa kenan. Ƙarshen nafilarsa zai wuridin ya rahimu ƙafa 100. To nafilar wannan dare na uku ta kammala insha Allah. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora da zarar mun dora insha Allah. Dumtum fi amanillah wa ila halqatin ukhra, wassalamu alaikum.